الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 171. To a karatu da muke gabatarwa cikin littafin Al'adabul Mufrad na al'imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda ya rasu a hijira ta 256, shekara 1184 suka wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara. Za mu karanta hadisi na 763 da kuma hadisi na 764 insha Allah, wato shafi na 249 zuwa 250. Wannan karatu namu yana ɗauke da bayani akan kafa shaidar Allah akan ƙarya. Mutum ya kafa shaidar Allah akan ƙarya. حدثنا يحيى بن موسى الزهراني قال حدثنا عمر بن يونس اليمامي قال حدثنا يحيى بن عبد العزيز الأردني عن يحيى بن أبي كثير الطائي عن أبي قلابة عن أبي المهلب شين معاوية بن عمرو الجرمي شين بفن أبو قلابة عن عبد الله بن عامر القرشي. عبد الله بن عامر القرشي يبادل الأباري قال yake cewa ya aba mas'udin ma sami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce me kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi za'amu game da jita-jita. Wato wannan tabi'in yake tambayan sahabi, yana tambayan Abu Mas'udin al-Ansari ko ya taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan abin da ya shafi ƙorafi, abin da ya shafi jita-jita. Kala sai Annabi ya ce sami'tuhu yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bi'sa matiyatu rajuli, wato tir da jita-jita ya zama abin hawan mutum. Bi'sa matiyatu rajuli, wato tir ya zamanto jita-jita shine abin hawan mutum.
Wa sami'tuhu yaqul, kuma na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'nul mu'min ka qatlihi, la'antar mumini kaman kisansa ne. Bayani ya gabata game da wannan hadisi a darasin da ya wuce, wato hadisin sahihu li ghairihi, kamar yadda bayaninsa ya zo a cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2575. Wato asalin wannan hadisin ya haɗa abubuwa guda biyu. Yana ɗauke da bayani akan aiki da jita-jita, mutum ya yaya ta jita-jita wanda haramun ne, ta bayanin wannan sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tir da mutumin da ya zamanto yana yaya ta jita-jita, wanda ke yarda da maganar da babu tabbas a kanta, yani an i'tibari za'am fil kalam, da kuma la'antar mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su a wuri guda, kamar yadda Abu Mas'udin al-Ansari ya kawo hadisin nan. Asalin hadisin Abu Qilaba Abdullah bin Zaidin al-Jarmi, kamar yadda ya zo cikin isnadin, ya ba da labarin Sabitu bin Dhahhak al-Ansari, wato yana ba shi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, wannan wata riwaya kenan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala yaminin bi millatin ghairil Islami kaziban, wanda ya yi rantsuwa akan wani tafarkin da ba musulunci ba akan ƙarya, fa huwa kama ƙala, to yana tabbata kamar yadda ya wannan rantsuwan. Wa man qatala nafsahu bi shay'in uziba bihi yawm al-qiyamah, kuma wanda ya kashe kansa da wani abu to za a mar azaba da wani abin da ya kashe kansa da shi a ranar tashin kiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laysa ala rajulin nadhrun fi shay'in la yamliku, baya halatta ga mutum yayi alwashi akan abin da bai mallaka ba, sai dai kai alwashi akan abin da ka mallaka, wanda shi kansa alwashi din an-nadhru shine kai ma Allah alƙawarin za ka yi masa wata ibada idan ya biya ma wata buƙata, shine an-nadhru. To ko da za ka yin duk da cewar babu kyau, to sai dai kai alwashi akan abin da ka mallaka. Ina rantsuwa da Allah idan ya biya min buƙata zan yi sadaka da miliyan 1, kuma baka da naira 1,000, to kaga haramun ne. Wato hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Ayman wan Nuzur, babu man halafa bi millatin siwa millatil Islam. Ya zo a Sahihu Muslim, hadisin Abu Kilaba, kamar shi al-Imam Bukhari ya kawo wata riwaya ne a nan, wato ina kawo wasu riwayoyin da ya kawo wanda sun zo a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. A riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kashe kansa da wani abu uzziba bihi fi nari jahannam, za a masa azaba da wannan abin a wutar jahannama. Idan mutum ya kashe kansa da wuka, to zai samu wuka a cikin wutar jahannama, wato da ita za a yi masa azaba. Idan mutum ya kashe kansa da guba, to haka nan zai samu guban a cikin jahannama, da ita za a yi masa azaba. Uzziba bihi fi nari jahannam. Hadisi guda sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa la'anul mu'min ka qatlihi, kuma la'antar mumini kamar kisansa ne. Idan ka tsine wa mumini, wato girman laifin kamar ka kashe shi ne. Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man rama mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi, kuma wanda ya jefi mumini da kafirci to shi ma kamar ya kashe shi ne. Ka jefi mumini, mutum ya tabbata mai imani, ka kafurta shi, to laifin kamar ka kashe shi ne. Wato waɗannan duk sun zo a hadisi guda. Sannan akwai wata riwaya ta Sabitu bin Dhahhak din har yanzu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anul mu'min ka qatlihi, la'antar mumini, tsinewa mumini kamar kisansa ne. Wa man rama mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi, kuma wanda ya jefi mumini da kalmar kafirci to kamar ya kashe shi ne.
Tana riwaya tana Sunan Nasa'i. Sannan an samu hadisin Buraida wanda shi ma ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala inni bari'un min al-islam, wanda ya ce ni na barranta daga addinin musulunci, fa in kana kaziban, idan ƙarya yayi, fa huwa kama qala, to yana nan tabbace kamar yadda ya faɗa. Saboda haka yasa ba a wasa da addinin musulunci, ba a wasa da addinin musulunci. Wato kamar misali wanda ke drama, ta drama, wasan kwaikwayo, mutum ya yi wasan kwaikwayo a matsayin ya zama kafiri, manzon Allah ya ce fahuwa kama kala. Saboda musulunci ba a wasa da shi har abada, musulunci ba a wasa da shi. Da zaran mutum ya ce shi ba musulmi ba ne, to ya tabbata kafiri. Wa in kana sadiqan, in kuwa ya zan mai gaskiya, lam ya'ud ila al-islam saliman, idan gaskiya ne ya ce ba shi ba musulunci, da gaske ne ba wasa ba ne, to nan ma kuma kafin ya dawo musulunci sai ya yi da gaske, ba zai dawo musulunci cikin lafiya ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don wata kyauta ce da Allah ya wa ɗan adam babu kamarta. So mutum har ya yi wasa da ita, to idan Allah ya karɓa wannan kyautan, da wuya ya sake samunta. Sannan akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kamanta wato aiki da kafirci, misali inda ke cewa man taraka salata faqad kafara, wanda ya bar sallah to hakika ya kafurta, wanda ya la'anci mumini kamar ya kashe shi ne. To kaga waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kamanta wato ayyukan da kamar kafirci, duk da cewa ba kafircin ba ne. La'antar mumini kamar kisansa ne, ba daidai da kisansa ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna girman zunubi na la'antar mumini. Haka nan kafirta mumini kamar kisansa ne. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kamanta girman zunubin ka kafirta mumini. Saboda haka yasa ba a kafirta mutum a ayyana shi sai an katse mar hanzari, wanda akwai hujjoji da dama wanda suna da yawan gaske. Allah ka tsare mu. Wato wannan hadisin kamar yadda muka faɗa ya taho da riwayoyi daban-daban wanda an samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali hadisin Abu Mas'udin al-Ansari, ga hadisin Sabit bin Dhahhak, akwai hadisin Buraida bin al-Husayb, waɗanda sun tabbatar da abubuwa kamar guda biyu. Na farko mun gabatar da bayani a kai wanda ya wuce a darasi na 82. Muna sharhi akan hadisin 405, hadisin Imran bin Abi Anas bin Abdulaziz bin Shurahbil bin Hasana. Yana cewa akwai wani mutum daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya bashi labari, yani Abu Khirashin As-Sulami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hijratul muslim sanatan kadamihi, ƙauracewa mumini idan ya kai tsawon shekara guda kamar kisansa ne, kamar zubar da jinin mumini ne. Ka ƙauracewa mumini, ka yi gaba da shi, ka yi ƙiyayya, ka nuna ƙiyayyarka da mumini, adawa, idan ta kai shekara guda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar an zubar da jininsa ne. A lokacin da shi wannan sahabi ya faɗi wannan hadisi, a majalisin akwai Muhammad bin Munkadir, akwai Abdullah bin Abi Attab. Sai suka ce qad sami'ina haza anhu, mu ma mun ji wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabbai suna zaune waɗanda suka ba da shaida akan wannan magana. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 928, wanda wannan yana nuna girman hakkin mumini. Wato mumini yana da girma hakkinsa akan ɗan uwa mumini. Saboda haka yasa la'antarsa babban laifi ne, kafurta shi babban laifi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ƙaurace mar babban laifi ne. Duka waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta su da kisan shi. Ka yi gaba da mumini idan ya kai shekara guda kamar ka kashe shi ne. Hijratul muslim sanatan kadamihi, ƙauracewa musulmi tsawon shekara guda kamar an zubar da jininsa ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta kafirta musulmi, ya ce kafirta mumini kamar kisansa ne. Mutum ya kafirta mumini kamar kisansa ne. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'antar mumini kamar kisansa ne.
Wannan yana nuna girman hakkin mumini akan mumini ta wajen magana kenan, ta wajen harshenka, ya zamanto mutum ya yi hattara saboda tozarta mutumin da ya zamanto masoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya halicci duniya don a bauta masa, ya halicci mutane su zamanto masu bautan nan, ya zama waɗannan bayi na Allah su zaka cutar, hakika ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ka tsare mu. Kuma mun gabatar da bayani har yanzu a darasi na 61, bayanin da al-Imam Nawawi yayi game da sharhin waɗannan hadisai waɗanda suke nuna girman hakkin mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kamantawa wato da zubar da jininsa. Al-Imam Nawawi ya sharhi kan wannan hadisi, yana sharhu sahihi Muslim juz'i na 8 shafi na 411, fihi zajru anil la'ani, wanda wannan kamar hadisin da muka karanta a yau kenan yana mana ishara akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar game da tsinuwa, la'anta, kada ya zamanto mumini ya saba ma kansa da tsinuwa. Wa anna man takhallaqa bihi la yakunu fihi hadhihi sifatul jamila. Duk wanda la'anta ta zama siffarsa, tsinuwa ta zama tana kan harshensa, to wannan mutum ba zai samu kyawawan siffofi waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ga muminai ba. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya saba wa kansa tsinuwa baya cikin waɗanda za su ba da shaida, baya cikin waɗanda za su yi ceto a ranar tashin kiyama. So kaga ba ƙaramin laifi ba ne. Li'anna la'anata fi du'a'i yuradu biha al-ib'ad min rahmatillahi ta'ala. Saboda idan ka la'anci mutum, asali ma'anar la'anta shine nisantar rahamar Allah. Idan ka ce Allah ya la'anci wani, kana nufin Allah ya nisantar da shi daga rahamar Allah. Walaysa du'a bi hadha min akhlaqil mu'minin. Yin wannan addu'a kuwa, ka yi wa mumini addu'an Allah ya nisantar da shi daga rahama, baya cikin halayen muminai alladhina wasafahum Allah ta'ala, waɗanda Allah ya siffanta su a cikin Alƙur'ani bir rahmati bainahum, akan cewa su muminai masu jin kai ne a tsakanin juna, wanda kamar yadda ya gaya mana halayen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tausayi ne, masu jin kai a tsakanin juna, wanda ya kamata mu kuma mu zama masu koyi da su. Wa ta'awunu alal birri wat taqwa, wanda shine umarnin da Allah ya mana a cikin Alqur'ani, mu riƙa hada kawunan mu akan aiki na ƙwarai, abin da ya shafi kiyaye dokokin Allah. Manzon Allah ya gaya mana siffar muminai kalbunyan, kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashi yana ƙarfafa masashi. To haka muminai suke. Wa kal jasadil wahid, a wani hadisin manzon Allah ya siffanta muminai kamar jiki guda ne, idan wata gaba na jiki ta kamu da cuta, sauran gaban duk sai su amsa. Wannan duk yana daga cikin hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana yadda mumini yake. Wa annal mu'mina yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, cewa mumini yana so ma dan uwansa abin da yake so ma ransa. Faman da'a ala akhihi almuslim bil la'na, idan musulmi ya la'anci musulmi, wa hiya al-ib'adu min rahmatillahi ta'ala, wanda asali ma'anan tsinuwa shine nisantar rahamar Allah. Fa huwa fi nihayatil muqata'a wat tadabur. Idan musulmi ya la'anci musulmi, to ya kai makuran yanke alaƙa tsakaninsa da wannan musulmi, ya kai makura ta wajen gaba da wannan musulmi. Wa haza gayatu ma yawadduhu almuslim lil kafir, wanda abin da shine makuran abin da musulmi zai yi fatansa ga kafiri, ba dai kai fatansa ga dan uwan musulmi ba. Wa yad'u alai, musulmi yana gaba ne da kafiri, yana la'antar kafiri, amma baya la'antar musulmi. Saboda haka yasa al-Imam an-Nawawi ya ce sai manzon Allah ya ce la'anul mu'min ka qatlihi, la'antar mumini kamar kisansa ne. Li'anna al-qatila yaqta'uhu an manafi'id dunya, saboda idan ka kashe mutum to ka raba shi da duk wani abin da yake amfana da shi a rayuwa ta duniya, ka raba shi da jin daɗin rayuwar duniya ya ƙare. Wa haza yaqta'uhu an na'imil akhirah, idan ku kala an ci mumini fa, Kamar ka raba mumini ne daga ni'imar lahira. Kisan mumini raba shi da ni'imar duniya, la'antar mumini raba shi da ni'imar lahira. Saboda haka yasa manzo Allah sai ya kamanta su, la'anul mu'min ka qatlihi. Akwai malaman da suke cewa abin da annabi yake nufi a nan zunubin ɗaya ne fil ismi. Saboda haka akwai masu fahimta cewa duk sa'ilin da musulmi ya la'anci wani, to zunubin da ake rubuta mar yana daidai da ya kashe wannan mutumin. Al-imam an-Nawawi ya ce wa hadha azhar, kuma wannan fahimta ita ce ta zama zahiri, ita ce abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ishara akai. Idan ka la'anci mumini, to ka kwanda sanin cewa zunubinka kamar ka kashe shi ne. So kaga laifuka ne masu girma kuma waɗanda suke aukuwa akan harsunanmu. Wannan yasa al-Imam Bukhari ya koro waɗannan babuka saboda ya tsawatar mana akan abubuwan da muke yawan faɗa da harsunanmu, alhali suna da girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu kiyaye la'antar mumini, saboda ga abin da manzon Allah ya faɗa, la'antar mumini kamar kisansa ne. Mu kiyaye kafirta mumini, domin abin da manzon Allah ya faɗa, kafirta mumini kamar kisansa ne. Idan an ce kafirta mumini, ka ayyana shi, amma kafirta aikinsa wannan ya dace da sunnar Manzon Allah. Idan ka kafirta aiki, wannan ba laifi ba ne, amma ka ayyana mutum ka ce wane, sannan ka ce kafiri ne, ka kira shi, ka ayyana shi, kafin a kai ga haka dole sai an katse hanzarinsa, wanda akwai sharuɗa. Idan mutum bai cimma waɗannan sharuɗan ba, to zunubinsa kamar ya kashe shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya nuna mana akwai haɗari wanda ke aukuwa ga harsunanmu ta wajen maganganu da muke, muna ɓata ayyukan ba mu sani ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka malamai suke cewa tsinuwa tana da girman gaske, wanda akwai waɗanda ke ganin hatta idan mutum ya la'anci mace suna gani kamar aurensa ma ya mutu, amma ba gaskiya ba ne. La'anta baya kashe aure, amma hakika akwai wannan fahimta ga mutane da yawa, wanda in ka dubi fatawa na Bin Baz, mujallar na 8, shafi na 398, ya ce la'anul mar'ati la yajuz, la'antar matar aure ba daidai ba ne, ka la'anci mace haramun ne. Kuma yana faruwa tsakanin maza da mata, kaga mutum yana tsinewa matarsa saboda rai ya ɓaci, amma duk da haka laisa bi talaqin laha, dan mutum ya la'anci matarsa dan ya zage ta, wannan bai kashe aure ba. Amma hakika ga zunubin dai da manzon Allah ya faɗa, bal hiya baqiyatun fi ismatihi, har yanzu dai tana nan a matsayin matar shi. Dan ya zage ta aure bai mutu ba, dan ya la'ance ta aure bai mutu ba. Wa alaihi tauba ila Allah min zalika, wanda ya zama wajibi ne mijin da yake la'antar matarsa ya tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya gane abin da manzon Allah ya faɗa, wastisma'uhu laha min sabbihi iyaha. Kuma wajibi ne mutum ya nemi yafewar ita wannan matan, saboda ko da ya tuba, idan matar bata yafe mishi ba, akwai hisabi a tsakaninsu a ranar tashin kiyama. Wa hakaza la yajuzu la'nuhu li abna'i, haka nan ma la'antar yara, wanda shi ba mun saba, zaka ga mutane na la'antar 'ya'yansu, Allah wadare da sauransu, wanda ba daidai ba ne. Wala gairuhum minal muslimin, ba ma iyalinka ko 'ya'yanka ba, duk wani musulmi manzon Allah ya hana a la'ance shi, tunda abin da manzon Allah ya faɗa shine sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne. ‘Ya'yanka musulmai ne, matarka musulmai ne, ka la'anci musulmi ba ƙaramin laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anul mu'min ka katlihi, la'antar mumini kamar kisansa ne. Hadisin yana Sahih Bukhari. Waɗannan hadisai guda biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslim fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufur, ya kansa kafirci ne. Sannan la'anul mu'min ka qatlihi, la'antar mumini kamar kisansa ne. Waɗannan hadisai ingantattu suna nuna cewa la'anul muslim li akhihi min kaba'ir zunub, ka la'anci musulmi yana cikin mafi girman zunubi a wajen Allah. Saboda haka sai malamin ya ce fal wajibul hadar min zalika, wajibi ne mu riƙa hattara, wa hifdhul lisan, mu tsare harsunanmu.
Min hadhihi aljarima ash-shani'a, game da wannan laifi da ke mummunan gaske, laifi ne mai munin gaske. Idan za a ce ka la'anci mumini, zunubinka kamar ka kashe shi, zunubin yana da yawa. To amma duk da haka, dan an samu tsinuwa tsakanin ma'aura, wannan baya kashe aure, illa dai an aikata haramu. Abu na biyu wanda hadisin yake mana ishara akai shine addu'awa, yani tutaqarrar, idan mutum yayi korafi to ana tabbatar da abin da ya korafin na akai. Saboda haka yasa ba a wasa da addinin musulunci, haramun ne, wanda ayar alqur'ani ta tabbatar mana da wannan. Ba daidai ba ne musulmi ya ɗauki abin almara, abin wasa shine imma Allah Tabaraka wa ta'ala ko addinin musulunci ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa wannan hadisin, riwayar da muka karanta, man halafa ala yaminin bi millatin ghairil Islami kaziban, wanda ya rantsa akan wani tafarki wanda ba musulunci ba a halin ƙarya, fa huwa kama qala, to ya tabbata kamar yadda ya faɗa. Man qala inni bari'un min al-islam, wanda ya ce ni ba ruwana da addinin musulunci, fa in kana kaziban fa huwa kama qala, in ƙarya yayi to ya tabbata, saboda ba a wasa da addinin musulunci. Wa in kana sadiqan lam ya'ud ila al-islam saliman. Al-imam Tirmidhi yana cewa malamai sun yi sabanin fahimta game da mutumin da zai yi rantsuwa bi millatin siwal islam. Da yawa yana faruwa, mutum zai ce in kaza bai faru ba to ni ba musulmi ba ne. Za ka riƙa ji mutane na faɗi ta magana, in kaza ba haka ba ne to ni ba musulmi ba ne. Allah ka tsare mu. Ko ya ce shi ba Yahude ne ko Kirista in fa'ala kaza wa kaza, don mutum saboda ransa ya ɓaci, daga yau in na yi kaza to ba haihuwa na ta aure aka yi ba. Za ka ji mutum ya faɗi wannan kalma ƙazama mara ma'ana wanda ba shi da kyau. Wani kuma zai ce daga yau in na yi kaza to ni ba musulmi ba ne. Wallahi ko satin nan an yi min irin wannan tambaya, mutumin ya faɗa kuma ya zo ya aikata, saboda haka abin ya dame shi, yana tambaya to shi musulmi ne ko a'a. To ai kaga shi za a tambaya ko? Al-Imam Tirmidhi ya ce mutumin da ya ce in na yi kaza to ni na zama ba Yahude ko Nasara, fa fa'ala zalika shay, sai ya aikata wannan abin. Ya faɗa ya ce in na aikata kaza to ni ba musulmi ba ne, sai kuma ya aikata ɗin. To akan haka malaman sunna fahimtar su ta zo kashi biyu. An dai tabbatar da ata aziman, ya aikata babban laifi, saboda ba a wasa da addini. Wala kafarata alaihi, kuma babu kafara a kansa, babu wata kafara, wanda shine bayanin al-Imam Malik. Al-Imam Malik yana cewa duk mutumin da ya ce in yayi kaza ya zama kaza, to idan ko ya aikata ya zama kaza din, saboda baka da yadda zaka yi ka canza mar abin da ya zaba ma kansa. Kuma da dama malaman suna tafiya akan wannan fahimta, wanda hatta an samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma wasu kuma na ganin mutum yana iya kafara, wato ya mai da shi kamar a matsayin rantsuwa, ko da bai rantse ba, ya ce in na yi kaza to ni kaza ne, kaga ba rantsuwa yi ba, to amma ana ɗaukan shi a babin rantsuwa, wanda malamai da yawa suna da wannan fahimta hatta daga cikin sahabbai da kuma tabi'ai, wanda shi al-Imam Malik yana ganin babu wata kafara, saboda haka abin da mutum ya faɗa ya tabbata, sai dai ya nemi gafaran Allah ya jaddada kalmar shahada kawai. Amma akwai malaman da ke ganin tunda ya faɗa ne da harshe amma zuciyarsa bata kudurta wannan abin ba, don saboda ɓacin rai, saboda rashin iya magana, mutum yakan faɗi haka. To don haka tunda zuciyarsa bata kudurta ba, ba a cewa ya fita addinin musulunci. Don haka ana ɗaukansa a aje a babin rantsuwa, saboda haka zai kafara ta rantsuwa ya nemi gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma in ka dubi maganar al-Imam Malik, ka dawo ga hadisin nan da muka karanta, ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa zahiri, wanda al-Imam Nawawi haka ya faɗa, man qala inni bari'un min al-islami fa in kana kaziban fa huwa kama qala.
Haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka idan mutum har ya ce in yayi kaza shi kafiri ne, to fa in ya aikata kafirin ne, wanda shine abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wanda akan haka Ibn Taymiyya yayi magana mai tsawo a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 33, shafin 199. Law qala huwa yahudiyyun aw nasraniyyun in fa'ala kaza, idan mutum ya ce in na aikata kaza to na zama ba yahude ko nasara, aw in fa'ala kaza fa huwa kafirun wa nahwu zalika, ko mutum ya ce in ya aikata kaza to ya zama kafiri. Fa innal a'imma muttafiquna ala annahu in wujida shart, idan aka samu sharadin, fala yakfur bal alaihi kafara yamin. Al-imam Abu Hanifa, al-imam Ahmad suna ganin mutum zai ɗauke shi a matsayin babi na rantsuwa yayi kafara kawai. Amma inda Malikin wa Shafi'i, al-imam Malik da al-imam Shafi'i suna cewa la shay alai, babu wani abin da yake kansa na kafara don ba rantsuwa ba ne. Bi khilafi ma idza qala in a'taytumuni darahima kafartu. Kamar misali mutum ya ce in ka ban kaza to zan yi ridda, in ka ban kaza zan yi ridda, to idan aka bashi fa innahu yakfuru bi zalika ittifaqan, da an bashi din ya zama kafiri. Bal yunajjazu kufruhu, saboda haka ana tabbatar da kafircin wannan, li'annahu qasada husul al-kufr inda wujudi sharti, saboda ya riga ya tabbatar da in sharadi kaza ya auku to shi ba musulmi ba ne, don haka idan abin ya auku ya zama kafiri. Wato in ka dubi sharhin da malamai suka yi taima wannan hadisi, maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nuna cewar ba daidai ba ne mutum ya riƙa wasa da addini, ba daidai ba ne ya zamanto kana faɗin magana ta izgilanci akan addini, mutum yana iya fita musulunci nan take. Saboda haka duk maganar da ake idan addini ya shigo to sai ka kame bakinka, wanda shine abin da Allah ya siffanta masu imani a cikin Alkur'ani, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Da zaran jahilai sun yi magana, to idan abu ya kai ga za a kai ga taba addinin musulunci, ya su kame bakunan su su yi shiru. Wannan ya zo a sharhin Kitabul Azkar na Ibn Allan, Dalilul Falihin, da sharhi Riyadus Salihin, yana cewa idza arada tadayyun bidhalika wal azmu alaihi in fa'ala zalika fa yasiru kafiran halan. Da farko idan mutum ya faɗi wannan a lokacin da ya faɗa yana da ƙudurin da gaske ne, idan har kaza ya auku to ya bar musulunci, to ba sai abin ma ya auku ba, tun da ya riga ya yi ƙudurin nan take ya zama kafiri. Saboda shi musulunci ba a mai sharadi. Misali in kaza ya faru to na bar musulunci, to idan a zuciyarsa ya ƙudurta hakan ba sai ma abin ya auku ba, tunda ya riga ya ƙudurta nan take ya zama kafiri. Saboda abin da malamai suka faɗa, al'azmu alal kufri kufurun, da zaran mutum ya yi azama akan kafirci to ya riga ya fita musulunci. Innamal a'malu bin niyyati. Amma idan arada al-mubalaga fi man'i nafsihi min dhalika, amma idan mutum yana nufin yana son ya ɗau wani mataki na hana kansa aikata wani abu, zaka samu mutum yana da wani aiki na laifi da yake yi, saboda haka sai ya rantsuwa, wallahi in na sake kaza to shi ba musulmi ba ne. Wato ya faɗa ne saboda wannan kalmar ta hana shi aikata wannan abin nan gaba, amma a zuciyarsa wato babu ƙudurin kafirci ɗin. Wa Allah ya fa'alhu albatta min gairi azmin ala zalika, wato ba wai ya riga ya yi ƙudurin barin musuluncin ba ne, amma ya faɗa da harshensa saboda wannan kalmar ta hana shi aikata wannan abin. Fa ma'asiyatuhu, laifinsa, ya'ani yastaghfirullah min hazaini, gafaran Allah ne kawai. Amma idan har akwai ƙudurin to mutum yana fita daga addinin musulunci. Ibnu Daqiq al-Eid ya ce zahirul hadisi annahu yuhkamu alaihi bil kufri. Amma in ka dawo ga zahirin hadisin manzon Allah, da zaran ka faɗi kalma na kafirci to mutum yana kafurta. In kana kaziban, matuƙar mutum ya faɗa yana wato a hali na wasa kuma ya zamanto abin ya auku, to mutum yana fita daga addinin musulunci. Yana cewa wato mutum ya faɗe shi muta'ammidan, wanda ya zo cikin bayanin al-Imam Ibn Iyab mai littafin Ashifa, yana cewa idan mutum ya yi azaman abin a zuciyarsa to yana fita musulunci nan take. Idan bai yi azamar abin a zuciyarsa ba, ya faɗa Amma zuciyarsa bata kudurta kafircin ba, baya sha'awansa, illa dai ya faɗa ne saboda ya hana kansa aikata wannan abin. To ba a cewa ya fita musulunci ko da ya aikata. Abin da ya kamata ya shine kafara, wanda shine fahimtar wasu malaman sunna. Amma al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i suna cewa mutum ya nemi gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, ba magana kafara, saboda bai zo a babi na rantsuwa ba. A littafin Fathul Bari, Ibn Hajar a littafin Majmu' Fathul Bari, mujalla na 11, yana shafi na 546, ya ce wa hadha bi khilafi qawlina. Amma wannan magana da ake shine mutum yayi akan sharadi. Amma da a ce zai hada da rantsuwa, ya ce wallahi ko ma ashhadu, falaysa al-ikhbaru biha an amrin kharijiyyin, bal hiya al-insha'u al-qasmi. Idan ya hada da kalma ta wallahi, to na ya tabbata rantsuwa yayi. Amma in ya ce in na yi kaza nan gaba to na bar musulunci, kaga bai kawo kalma ta rantsuwa ba. To shi yasa malamai suka rabu kashi biyu. Amma idan ya hada da rantsuwa, wallahi nan gaba in na yi kaza, fatakun suratul halaf, nan yana tabbata a matsayin rantsuwa ne, saboda haka zai kafara, wanda a nan babu saɓani akai. Da farko, in ya ta'allaka da nan gaba, in yayi kaza nan gaba, in fa'ala kaza fa huwa Yahudi, idan na yi kaza nan gaba to na zama ba Yahudi, ya hada da rantsuwa, kaga kenan ya shafi nan gaba, ba abin ya riga ya auku ba. Na biyu, ya ta'allaku bil madi, idan ya shafi abin da ya riga ya wuce, in kana fa'ala kaza fa huwa Yahudi, abu ya riga ya auku, ana ba da labari, sai ka ce idan wane ya tabbata ya yi kaza to ai shi ba Yahudi ne ko ya yi kafurta. Wa qad yata'allaqu bi hadha man lam yara fihi al-kaffara li kaunihi lam yadhkur fihi kaffara, wanda shine fahimtar al-Imam Malik, tunda babu lafazi na kafara a ciki ba za a yi kafara ba. Amma matuƙar mutum ya hada da kalma ta rantsuwa, to yana shiga babin rantsuwa. Idan nan gaba ne to dole akwai kafara. Idan ko abun ya riga ya auku ne, to babu kafara, sai dai istighfari, saboda baka yin kafara akan abin da ya riga ya wuce. Ana yin kafara ta rantsuwa ne akan abin da bai riga ya auku ba. Abin da ya riga ya wuce ƙarya kai, wallahi da na yi kaza, kaga ka rantsi akan da ka yi kaza kuma da baka yi ba, kaga ƙarya ce. Saboda haka sai dai mutum ya ta neman gafaran Allah, amma babu kafara. Amma wallahi zan yi kaza nan gaba kenan, wanda shine bayanin Ibn Hajar. Idan mutum ya ce zan yi kaza ya rantsi, kaga ya rantse akan abin da zai auku nan gaba, to idan bai yi ba a nan gaba shine zai yi kafara. Amma idan rantsuwa ya ta'allaka da abin da ya riga ya wuce, to wannan babu kafara, sai dai neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin tsawatarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana game da harsunan mu, mu kiyaye wato wasu kalmomi waɗanda za su iya raba mu da addinin musulunci ba mu sani ba. Allah ka mana tsari. Sannan ya kawo wannan hadisi wanda shine ke ɗauke da al-ishhadu ala Allah, al-ishhadu Allah alal kazi, mutum ya kafa shaidar Allah akan ƙarya, wanda shi ma yana aukuwa cikin maganganun mutane. Hadisi na gaba wanda shine babi na 327, babu la yaqulu li shay'in la ya'lamuhu. Kada mutum ya faɗa game da wani abin da bai sani ba, ya ce Allahu ya'lamuhu, Allah ya sani. Abin da haƙiƙani ba gaskiya ba ne, ka ce Allah ya sani. Shine abin da Imam Bukhari yake faɗa, wanda za ka samu muna yawan faɗa, mutane na yawan faɗa. Idan ana magana, wane ba ka yi daidai ba, ce Allah ma ya sani ban yi ba. Muna faɗa kalmar Allah ma ya sani, alhali kuma kai ɗin ka san baka yin ba, amma sai ka ce Allah ya sani, alhali kai baka yi ba. Kaga ka kafa shaidar Allah akan ƙarya kenan. Wato akan wannan ya kawo babi, shi ma yana da haɗari ga aƙida. Allah ka tsare mu. حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا سفيان بن عيينة قال قال عمرو بن دينار، عمرو بن دينار ya ce, wato ya kawo hadisin nan an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas mun sani sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Abdullah ibn Abbas ya ce la yaqulanna ahadukum li shay'in la ya'lamuhu.
Kada wani daga cikin ku ya faɗi wani abun da bai sani ba, Allahu ya alamu, cewa Allah ya sani. Abinda bai aikata shi ba ya ce Allah ya sani. Wallahu ya alamu gaira zalika, kuma Allah ya san saɓanin hakan. Wato ka aikata wani abu kake cewa Allah ya sani, alhali kai ba kai ba, amma ka ce Allah ya san kayi, alhali kuma kai baka aikata shi ba. Shi yasa ya ce wallahu ya alamu gaira zalika, alhali Allah ya san saɓanin abin da kai ka faɗa ɗin. Kaga ya san abin da ka faɗan ba gaskiya ba ne, amma kana kafa shaidar Allah akan ƙarya. Fa yu'allim Allah ma la ya'lam, ya kafa shaidar Allah akan abin da bai sani ba. Fa zalika inda Allah azim, wannan abu ne mai girma a wajen Allah, in ji Abdullah bin Abbas. Allah ka tsare mu. Wato al-Imam an-Nawawi daga cikin malamai da suka yi sharhin wannan hadisi, littafin al-Azkar, Kitabul Azkar, a shafi na 326, akwai babi musamman da al-Imam an-Nawawi yayi. Sunan babi yana cewa min akbahil alfazil mazmuma, daga cikin mafi munin lafuzza wanda shari'a ta aibanta, mafi munin lafazi da yake fita daga bakunan mutane, daga cikin mafi muni ma ya ataduhu kasiruna minan nas, wanda mutane da yawa sun saba faɗa. Idza arada an yahlifa ala shay'in, idan mutum yana so ya rantse akan wani abu, fa yatawarra'u an qawlihi wallahi, maimakon ya ce wallahi karahiyatal hanasi, saboda baya son yayi kafara, sai ya ce au ijlala lillahi ta'ala tasawunan anil halafi, suma yaqulu, zai ce Allahu ya'lamu ma kana kaza, Allah ya sani kaza bai auku ba. Maimakon ka ce wallahi, domin idan kana son ƙarfafa magana rantsuwa kake, ana bayani da kai ka ce wallahi kaza bai faru ba. Kaga in ka ce wallahi, musulmi ya san ka faɗi magana mai girma saboda ka rantse da Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma saboda baka son kai kafara, in ka ce wallahi kaza, misali za ka yi kaza ba ka yi ba, akwai kafara. Ko saboda girmama sunan Allah Tabaraka wa ta'ala baka son ka saba ma kanka da rantsewa da Allah. To amma kuma duk da haka sai mutum ya koma ga ƙarya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum ya ce Allahu ya alamu ma kana kaza, Allah ya sani kaza bai auku ba. Aw laqad kana kaza wa nahwuhu, ko ya ce Allah ya sani kaza ya faru. Wa hadhihi al-ibara fiha khatarun, wannan kalmar tana da hadarin gaske. Fa in kana sahibuha mutayaqqinan anna al-amra kama qala fala ba'sa biha. Babu laifi in ka faɗi haka idan ka tabbata gaskiya ne. Ana magana wane me yasa kai kaza, ka ce Allah ya sani ban yi ba. To idan haka din ne baka yin ba, wannan ba laifi. Idan haka din ne babu laifi. Wato maimakon ka ce wallahi ban yi ba, ka ga rantsuwa kai, sai ka ce Allah ya sani ban yi ba. Allah ya sani ban yi ba kuma baka yin ba, to wannan babu laifi. Amma na biyu, wa in tashakkaka fi dhalika, idan mutum yana shakkan abin sai ya ce Allah ya sani, kaga yana shakka amma ya ce Allah ya sani, fa huwa min akbahil qaba'ih, har yanzu dai ya aikata wani abu mai munin gaske. Li'annahu ta'arrada lil kasbi ala Allah ta'ala, kaga kenan bai damu da girman Allah ba, har zai ce Allah ya sani alhali shi kansa yana kokonton abin, amma ya kafa shaidar Allah akan abin da bashi da yaƙini. Fa innahu akhbara anna Allah ta'ala ya'lamu shay'an la yatayaqqan kaifa huwa. Kaga ya tabbatar da Allah ya san abin da shi bayi da yaƙininsa. Wa fihi daqiqatun ukhra akbahu min haza, sai ya ce wa huwa annahu ta'arrudun li wasfi Allah ta'ala bi annahu ya'lamu al-amra ala khilafi ma huwa. Idan har ka ce Allah ya sani alhali kana shakka, to kaga kamar kana tabbatar da Allah ya san abin da ba haka yake ba. Allah ya san abin da ba haka yake ba. Wa zalika law tahaqqaqa kana kufran. In ya tabbata abin da kake faɗa kana jingina ma Allah Tabaraka wa ta'ala shakka, to yana iya zama nau'i na kafirci. Saboda haka Imam Nawawi ya ce fa yanbaghi lil insan ijtinabu hadhihi al ibara, ya kamata mutum ya nisanci wannan kalma. Ka yi ƙoƙari ka nisanci irin waɗannan kalmomi. Ba daidai ba ne mutum ya faɗa ya ce Allah ya sani, Allah ya sani, wanda na biyu shine Allah ya shaida, duk ɗaya ne, saboda da shaida da sani suna ƙarƙashin asali guda.
Idan ka ce Allah ya shaida ban yi ba, ko Allah ya shaida kaza, da kuma ka ce Allah ya sani alhali ba hakan ba ne, to ma'anarsu guda ne, yana iya kai mutum ga kafirci. Allah shi kare mu. Amma idan gaskiya ne, babu laifi. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu misali a suratu Yasin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.